Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 18. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ajiyar zuciya ta saki a rana sai 'yan uwanta mamanta su kira ta yafi sau 10. Shi yasa ta kashe wayar. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Zuwa yanzu kuwa ta san sun gaji. Ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta yi da wannan tunanin ta ce, "Baba, ki ci gaba da ajiye min, wata rana zan karɓa." Baba mai gadi ya shigo yana cewa, "Yau ɗan Isulla ya zo da wuri." Baba Gaje ce ta ce, "Ai dama kai ne baka buɗe mai ido ba. Aikinka iya ƙarfe 6 ya ƙara, amma sai kai ka kai 11 kana jiransa." "Wallahi kuwa yanzu maganar da na yi miki ai ta yi amfani," ya faɗa yana zama. Kallon Samfira dai ta ce, "Baba, sannu da zuwa." "Sannu dai 'yata, kin wuni lafiya?" Ƙasa dai da kanta ce, "Lafiya ƙalau." Tashi baba mai gadi ya ce, "Masha Allah." Shi uwar daka yayi Baba Gaji ta shiga madafa ta ɗauko mai abincinsa ta kai mai ɗaki. Zama Mafida ta gyara tana tunane-tunane mara kan gado. Jin sallamar Altaf, da sauri ta ɗago kanta ta amsa. Ciki ciki gudun tozarci daga gare sa. Zama yayi bai kalle ta ba. Sai Inti da ya kwantar akan kujerar Baba Gaji. Sai Inti da ya kwantar akan kujerar Baba Gaji. Danne dannen sai ya shiga yi a waya, ya daɗe haka sannan ya miƙe ya ce, "Baba, ni zan tafi." Baba da take ɗaki ta leƙo ta ce, "Sai da safe." A hankali ya furta, "Allah ya tashe mu lafiya." "Amin ya Allah," cewar Baba Gaji. Wata uwa harara Baba Gaji ta yi wa Mufida ta ce, "Anya kuwa Mufida rayuwa za ta tafi haka? Ki rufa kanki asiri, ki saki jiki da mijinki. Ina mai tabbatar miki idan Ni'ima ta auri Ashi wallahi za ta mallake shi ne. Daman abin da suke so kenan. Shi ya saka suka ƙwallafa rai akan auren nan. Ita kanta Jiddar akwai wani buri nata da take so ta cimma akan auren. Shi yasa kika ga ta dage sai an yi. To wallahi ina mai jan kunnen ki da ki nutsi ki zaɓa wa kanki rayuwa mai inganci. Ke kenan daga kin ga miji sai raɓe-raɓe, yawa kin ga dodo? Kin wani tashi kin zinduma uban hijabi. Ke ko irin kitson nan biki iya ba? Kunya ta hana ki koya. Yanzu dududu auren su sauran sati nawa? Ga zaɓe na ƙara karatowa. Alamu sun nuna shi mutan jihar nan ke so. Idan kika tsaya kallon ruwa kwaɗo zai miki ƙafa. Tafiya umaran nan da Hajiya ta yi da kuma za ta wuce Indiya a duba lafiyarta. Wallahi da biyu ta yi don ku ƙara fuskantar juna. Amma kenan ina abin da ake gani ba shi kike gani ba. Sai ka ce ba 'yar zamani ba. Ku biyu a cikin gida kuma mijinki ba wani daban ba. Amma ki dinga zinduma hijabi yawa mata malam. Namiji ne wallahi." Ta ja kwafa ta ci gaba da cewa, "Idan ya gaji sai dai ki ji wani salon kiɗan, domin shi ba dutse ba ne. Ba dai zai tsaya yana kallon ki yana baki kima. Ciki ba wata moriya da zai yi da ki." Baba Gaji tana kaiwa nan ta shige ɗaki. Ya da zama mafi da ta yi tana wasa da yatsunta. Wannan abin da Baba ta faɗa ko ɗaya ba za ta iya ba. Su je can su ƙarata. Ita mai ruwanta matar shige fa ba daraja ne da ita ba. Me ya saka bai ce baya son Ni'ima ba? Saboda ita tsararsa ce, tuwo na mai na akai. Ita fa tsakaninsu tamkar nisan sama ne da ƙasa. Ga kuma abin kunyar da 'yan uwanta ke aikatawa. Shi kaɗai wannan babban dalili ne da zai saka a guji jinin gidansu. Ga uban talauci, sai su wuni ba su ci ba, kuma me ya kawo musu? Dan abin da 'yan uwanta suka samu shi suke ci, sai idan mahaifinta ya samu aikin faskare. To ya za a iya su haɗa mai hanya da ita? Ita ta zaɓi ƙarashe rayuwarta a haka, tunda dai idan ta mutu a ƙarƙashin inuwa auren ba ƙaramin daraja ba ne. Idan kuma ya sake ta haka Allah ya tsara, ba yadda za ta yi. Abin da Allah ya tsara shi ne daidai. Tashi ta yi ta ce, "Baba, ina za mu kwanta?" Da sauri Baba ta fito ta ce, "Tun yanzu?" Kallon Inti ta yi ta ce, "Eh wallahi, gobe za mu fara jarabawa, kuma ina so kafin na tafi na gyara komai kar sa'an ta je su dawo." Hararta Baba Gaje ta yi ta ce, "Allah ba gyaran da zaki, kin ji ma na rantse miki. Baiwa suka ajiye ko kuma me da za su dinga juya ki?" Amma Baba da sauri Baba Gaje ta numfashin da ce, "Mufida, ban san ki da musu ba, zo ki nan."
Ta faɗa tana nuna mata hanya. Ɗaukan inta ta yi ta nufa hanyar ɗakin da ta nuna mata. Ajiye ta yi ta kullo ƙofa, ta yi addu'a ta shafa musu, rage hasken fitilar ta yi ta kwanta. Pop Mamsi Jalila. Bangaren su Mamsi kuwa, tunda suka je ofis ɗin Honorable ba shi da labarin sa da yake a kusan zaɓe. To kansa ya shiga cikin kawuna. Gashi Mamsi da shegiyar kafiya ta ƙi yadda su bar gurin. Wai su daman 'yan siyasa dare shine rabar su. Daga nan har 3n dare sai sun samu ganin sa, sannan za su bar gurin nan. Cikin takaicin halin iri na mahaifiyarsu Jalila ta ce, "Mamsi, ki wa Allah da manzansa ki taso mu bar gurin nan. Wallahi ƙafata wani irin zugi take min." Wata uwar harara Mamsi ta yi mata ta ce, "Wallahi kin bani mamaki. A da ina yi miki kallon mai hankali, ashe ba haka abin yake ba. Daman duk abin da kuke daga hotel sai office, bai taɓa kai ki gida biyu gonarsa ba ko gun shakatawarsa. Wallahi Jalila, ji nake tamkar na rufe ki da duka. Ko na samu sauƙi a zuciyata. Duk irin kisisinar da nake koya muku a banza man kare ko?" Zumbura baki ce tana muci muci da idanuwa. Ta da ɗan motsa bakinta Mamsi ta ce, "Wallahi gama faɗa min maganganu. Da ba dan ina tsoron kar in ji na zubar da ɗan baba ba. Wallahi yau da kin ci ƙaniyarki." "Mamsi, ba mu yi sallar la'asar ba. Ga magariba, ga isha na shirin zuwa. Allah limamiyar masallacin Maka," cewar Mamsi. Tagumi Jalila ta yi, duk wanda Allah ya haɗa shi da uwa irin Mamsi to wallahi ya shiga uku. Suna zaune zaman yankin tsammani. Ko ya zo ko kar ya zo. Wayar Jalila ta yi ringing, da sauri ta fito da ita tana tunanin ko wane ne a cikin samarin nata. Sai ta ga sabanin haka na jaci. Dogon tsaki ta ja tare da yin rejecting. Ƙara bugowa ta yi da sauri Mamsi ta warta wayar ta ce, "Muguwa, yanzu haka wata samuwar ce ta neme ni ta rasa, za ta ce bara ta kirawo ki. Tunda ta san daman muna tare." Ƙasa da kai Jalila ta yi tana jin ƙaramin tsaki tare da tsartar da yawo. Ɗagawa Mamsi ta yi tare da cewa, "Naja, samuwa ce?" Daga ɗaya ɓangaren Naja ta ce, "Mamsi, wace samuwa? Baba ya ce idan biki da yanzu ba ki juya ki tafi gidanku." Dariya Mamsi dai ta ce, "To ki faɗa mai, ai miji goma ba uba goma bane. Zan juya na tafi gidan namu, amma wallahi ina nan akan bakana. Ya rabu da Bukar ne ya haifo Habu. Na san me ziga da ba zai wuce Malam Suraja ba. Wallahi sai na ci kan uwarsa. Ai ni gaba ta kai ni zai ga yadda ake bara uba. Haba malam, gidan ɗan talla wasa ne? Gidan manya-manyan karuwai, gidan kasurgumin 'yan daba, gidan da uwa take kasa goro da taba tana siyarwa. 'Ya'yan ta sha, gidan da in ciki mace ta yi ta zo a zubar mata da shi. Ai wallahi ya fi gidan ubanku da komai akan idon mutane. Can kuwa sun yi har sun gaji." Da sauri Jalila ta sheƙe da dariya ta ce, "Kenan Mamsi zaki koma sana'ar ki ta da?" "Tab, ai na shaida miki return back za a yi. Daman na gaji da wannan kaddararren auren," cewar Mamsi. Jalila ta ce, "Tab, yanzu wasan ya fara. Ai ba komai ba kenan, ai ba ai komai ba kenan Mamsi." "Wallahi Jalila ba ai komai ba," cewar Mamsi. Dariya Jalila ta yi ta jingina da bango. Zuciyarta fes Mamsi za ta kai su gidan samun abin duniya. Court Road. Ikram ce zaune akan gado yayin da Ni'ima take kwance. Yau kuwa ba ƙaramin feeling ta tashi da shi ba. Tashi ta yi ganin tara saura. Dole ta je ta kashe wa kanta ishirwa, duk da yanzu da aurenta ya matsu. Ta daina hulɗa da maza. Matan ma kaɗan kaɗan, domin na ƙaramin gyara aka yi mata. Ba domin ba ƙaramin gyara aka yi mata ba, musamman ta ɗauko wata 'yar Sokoto ta gyara ta. Wai ita matar Hajiya Bilkisu mai da tsohuwa yarinya. Wacce ke bin maza za ta da mata da budurcinta. Wadda ke bin maza za ta da mata da budurcinta. Kuma alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ita da kanta ta san ta dawo daidai, tana ji a jikinta. Fitowa falo ta yi ta ga Anti Jidda Zariya, da sauri ta ce, "Anti, lafiya?" Dan murmushi Anti Jidda ta yi ta riƙe hannunta suka shiga ɗaki. Zaunar da Ni'ima ta yi ta share ƙwalla ta ce, "Wallahi Ni'ima, tun ina jurewa za a zo lokacin da ba zan iya jurewa ba. Ki duba fa ki gani, Daddy su Fauzan ba ruwansa, neman kuɗi ya saka a gaba. Jiya ya dawo, yau har ya ƙara tafiya Ingila zai yi odar wasu kaya. Dan Allah ba yana da yara ba, ya tura su mana. Lallai sai ya je inda ma ya ce ba zai iya siyan kaya ba, bai gansa a zahiri ba. Ba ruwansa da biya min buƙata, kansa kaɗai ya sani. Ba zai jira ni ma na kawo ba, sai ya miƙe ya bar ni a wurin. Na gaji wallahi, ba zan iya ba, wannan auren namu akwai cutuwa. Haka duk na haifi waɗannan yaran.
Amma yanzu ina tunanin an kai gaɓar da za mu da rabu da wannan cuta. Cutata da yake, wallahi ni lafiyayyiya ce. Ajiyar zuciya Ni'ima ta sauke lokacin da take tunanin Anti Jidda ta gama jawabin. Ita za ta ɗora da nata, ta ce, "Idan kika ce zai sake ki, duniya za ta yi tir da halinki, sannan za ki saka Hajiya a cikin wani hali. Saboda a shekarunki kamata ya ce ke za ki yi wani faɗa, ba ke da kanki aikata haka ba. Kawai ki haƙura ki zauna da mijinki da 'ya'yanki. Idan kika fita wa zai auro? Idan kika fita wata zai auro, ƙila ta yi nasarar wargatsa miki kan zuriya. Yanzu manyan mata masu ji da naira ba sa damuwa da mazajensu, idan sun kawo kansu shikenan. Tunda su suka fara buɗe musu hanyar lalacewa. Ki samu wanda kowacce za ta jiyar da ke daɗi, ki bada kuɗi tunda akwai su. Su kuma masu jiyar da mutum daɗi buƙatar su kuɗi. Idan kina da shi an gama, baki da wata saurin damuwa da daɗin Fauza." Da sauri Anti Jidda ta ce, "Fahimtar da ni Ni'ima, kin yi zance ne cikin zance, ban fahimce ki ba." Wani killing smile Ni'ima ta yi mai cike da ma'anoni daban. Ta saba janyo mutum cikin dangin sheɗan. Dafa kafaɗar ta yi ta zame siririn hannun rigar Anti Jinna. Tafiyar tsutsa ta fara yi mata har da isa kan nipples ɗinta. Ta fara shafawa ta da ɗan matsa kansa kaɗan. Ta kashe mata ido ɗaya ta ce, "Wannan kaɗai ya isa ya kawar miki da ƙishirwarki. Sannan za ki shiga jerin sahun manyan mata. Duk hajiyoyin nan da kike gani fresh suke burge ki, to ba sa saka damuwar mazajensu a ransu. Wayanda za su ji yadda su daɗi kawai suke nema. Kin ga kuɗin ki ya biya miki buƙata Hajiya. Ta idan yaro ɗan shekara 10 kike nema za ki samu. Wani ma yake za ki koya mai yadda zai shiga headquarter bai san hanya ba. Buƙatar su kaɗai zaki biya su, ki ji yadda su su ji yadda ke daɗi. Mai saka mutum ya manta a wace duniya yake ciki. Idan matan kike nema, to wallahi zaki samu. Duk kalar da kike so, in dai da kuɗi akwai harka." Gyara zama Anti Jidda ta yi ta fara amsar saƙo ta ce, "Don girman Allah." Kallon ƙasa ƙasa Ni'ima ke mata ta da yi mata French kiss akan breast ɗinta. Sannan ta haɗe bakin su guri ɗaya, ta ɗauki mintuna a haka. Sannan ta saki ta wura mata sassanyen iska. Sannan ta lamshe idanuwanta tare da kwanciya akan gado. Tana harɗe ƙafafuwanta. Dariya abin ya so ba Ni'ima, ta ci gaba da yi mata tafiyar tsutsa akan mararta. Ta ce, "Wannan kaɗai ya ishe ki shaida miki cewa ba iya namiji ke saka mace ta ji daɗi ba. Haka idan kika gamu da gwarzon namiji wanda zai ci ba gajiya, sai ki rasa tantance wa ya fi wani jiyar da ɗan uwansa daɗi. Mace da kike gani 'yar love ce, ta iya soyayya." Kai Jidda ta ɗaga mata tare da janyo hannunta, tuni suka waɗa duniyar sheɗanu. Allah ya tsarkake mana zuriyar mu, ya Ubangiji. Ka cire rabon sheɗan a cikin zuciyar mu. Ka sa mu dinga yaƙi da ita, ba ita ta yi yaƙi da mu ba. A wannan gaɓar zan ba da wata shawara. Sau da yawa wasu mazan ke sa matansu su waɗa hanya ta daban. Kasuwanci yana da lokaci, haka ma zama da iyali da tambayar su damuwarsu da zama ku gyara matsalolinku yana da lokaci, kowanne abu ka ware mai lokacinsa. Amma wasu mazan sun ɗauka kuɗi shine rayuwa. Haka suka kwana suna abu ɗaya. Ba tunanin Ubangiji zai iya ɗaukar ransu, suna aikata babban saɓo. Washe gari, da ƙyar ta Jidda ta tashi ta yi wanka suka fito. Ikram da take kan dining table da Spouse ta ce, "Mami, yau kin makara, gashi har lokacin makaranta yayi. Sai da kaina na shirya na dafa mana breakfast. Tunda Inno ta tafi ganin gida baki tashi mana breakfast." Wani irin kallo ta yi mata ta ce, "Yanzu dai tambayar dalilin makarata kike ko? To zo ki shaƙe ni sai na faɗa miki. Maza ku ci abinci, ke Basma, yau kuma kuna da lecture ko?" "Eh wallahi mami, yanzu zan tafi," Basma ta bata amsa. Anti Jidda ta ce, "Okay, maza ku yi ku gama, kar ku makara. Ke kuma uwar rau kai na ƙara jin an ce kuna magana da wannan shegiyar yarinya, sai na kusa karya miki ƙafa." Tana gama faɗar haka ta zuba wa Ni'ima abinci, ta zuba wa kanta ta fara ci. Ko bi ta kansu Fauza ba ta yi ba. Suka yi mata sallama sun tafi, ta ce musu a da lafiya. Allah ya tsare. Da yake mahaifinsu kowa ya buɗe mata akan duk abin da suke ga dama su yi, domin su yake nema. Kallon ta Ni'ima ta yi ta kashe murya. Yawa tana gaban saurayinta ta ce, "Honey, ya gajiya? Jiya na gajiyar da ke ko?" Kwantar da kai Anti Jidda ta yi ta ce, "A'a wallahi. Ni da kika kore min damuwa ta, ai ni zan miki ya gajiya.
Amma please za mu ƙara ko don wallahi ban gaji ba. Dan ya muka fuska Ni'ima ta ce, "Breast ɗina ciwo suke min. Kin san kawai na yi haka ne domin ki na kawar miki da damuwa kamar yadda kike min maganin matsalata. Amma ba yi nake ba yanzu haka, ƙarfin hali nake yi sosai suke min ciwo." Cikin kisa da ƙwarewa a makirci Ni'ima take faɗar haka. Sosai Jidda ta ƙara dilmiya a cikin tafkin kogin son Ni'ima ta ce, "Ayya, sorry babe. Sannan ban san haka ba. Da ban sha miki su da yawa ba. Ko da yake ajiyan bana cikin hayyaci na wallahi. Shi yasa haka na ma manta da ke baki san namiji ba. Ni kuma wallahi ban da daɗi ba abin da na ji, musamman ma lokacin da ke saka min hannu." Murmushi Ni'ima ta yi tana rufe fuskarta ta ce, "Wallahi ba komai. Kin san duk wanda ya zama boarding school zai ga abubuwa kala-kala. Wallahi ranar da na fara ganin wannan abu ma na shiga cikin tashin hankali. Sai da na ɗaga hankali na aka da ni gida. Idan fa kika yi wa senior laifi, idan 'yar iska ce sai ta ce sai kin sha mata mamanta." Dariya Anti Jidda ta yi ta ce, "To kin ga laifinta? Ai ni ganin wannan abu da kika yi yayi min rana wallahi. Da tun na rasa yadda zan yi, sai dai ne ta matsa lemon tsami." Rufe fuskar ta Ni'ima ta yi irin ta ji kunyan nan. Da sauri Anti Jidda ta ce, "Me kuma ya rage mana? Kowa ya ga kowa please ki daina, kowa ya ga kowa please, ki daina jin kunya ta. Kin ji yarinyar kirki? Aurenki da Ash kamar an yi an gama ne wallahi."